Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma muna fatan dai ana biye da mu, ana jin inda shirye-shiryen namu suke kasancewa. To, barkanmu da dawowa.
Barka dai, Fatima.
To, kamar yadda masu kallo dai suke gani, yanzu babban bako ya riga da ya iso, wanda kuma za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu.
To, muna mai bada ahuwa, wato neman wato gafara akan yan wato tsaiko da aka samu bisa wato ƙoƙarin shigowar bakon namu. Bakon namu a yau za mu iya cewa mutum ne wanda yake da takalma har guda uku. Na farko ɗan kasuwa ne, na biyu manomi ne, sa'annan na uku kuma wato fitaccen ɗan siyasa ne a jam'iyya mai ci ta wato APC, wato Alhaji Musa Abubakar Ɗan Malikin Kebbi, wanda kuma mamba ne a cikin wato Presidential Support Group da ake cewa, wato ƙungiyar tallafawa ko goyon bayan wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Alhaji Musa Dan Maliki, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da zuwa.
To, madalla. Yawa. To, a gurguje maudu'in, kamar yadda masu kallon mu na tabbata suke gani akan akwatin talabijin ɗinsu, shine za mu tattauna akan wato babban taron ita wannan jam'iyya taku ta APC, wanda ake shirin gab da shigansa kwanaki 3, wato na ƙasa baki ɗaya. Shin me za ka ce, tun da lokacin namu ya tafi, a gurguje ga wannan zaɓe na shugabanni wanda ake ganin akwai tulin ƙalubale da matsaloli da ke gabanku? Shin ya kake ganin kuka tunkari shi wannan taron?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma bada. Na farko ne ma Allah madaukin sarki godiya, mai kowa mai komi, da ya kaddari zuwa na, ko da yake an dan samu makara, amma dai alhamdulillah kuma na iso Kaftan TV Hausa, kuma ina farin ciki da isowa wannan Kamar yadda kake bayani, Malam Umar, a wannan ƙalubale na jam'iyyar APC ko kuma taron da za a yi na jibi, muna nema Allah maɗaukin sarki fatar Allah sa a yi lafiya a ƙare lafiya.
Masha Allah.
Sannan ƙalubale wanda ake ciki kuma ana nan ana ta fama, da yake akwai ƙalubale a jihohi, akwai shi a nan ƙasa da sauran dai kalubalen da suke ciki. To, ana nan ana ta fama, ana ta fama ɗinke-ɗinke. Muna fatar kafin zuwa can a ce wutar ta ɗan samu
lafawa
ko kuma an ɗayyawa mata ruwa. Amma dai bisa ga kan gaskiya, mu da muka daɗe muna siyasa, muka san abin da a siyasa, mun san akwai ƙalubale. Da yake in ka duba ƙalubalen ma babba ne, kaga da ya tsaya a jihohi, amma ya taho kuma ƙalubalen ya haɗu da su kansu shugabanni na gwamnoni da suke cikin tafiyar, suna da nasu ƙalubale. So abin ya zama akwai matsaloli, da fatar Allah ya sa wurin convention din. Amma tunani na guda biyu ne. Idan Allah ya sa da in an zo an kasa an samu sulhu, kuma wajen zaɓen an bari an zaɓi mutane wanda al'umma suke so, wanda za su yi masu aiki kuma za su yi adalci, to ƙalubalen zai sauƙi. Amma ina jin tsoron idan aka zo aka yi wajen zaɓen kuma aka zo maimakon a ɗauki mutane na gari aka sake ɗauki ɗora, irin kamar abin da ya ƙara kawo ya mucewa al'amuran yanzu, to ƙalubalen kuma zai ci gaba ne, zai yawa.
To, amma yaya ƙarfin gwiwa ka game da wannan sasanci, kamar yadda jam'iyyar adawa ta PDP ta yi wannan zaɓe kuma ta samu sasantawar da ba a buga an shiga cikin akwati ba? Akwai yiwuwar zai iya yiwuwa haka, watakila shi mutumin da shugaban ƙasa ke so a sallama a bashi, duba da ga Abdulaziz Yari daga ma yankin da ba nan aka ajiye kujera ba, kuma har yanzu yana cikin takara, hasali ma shi ya fara sayan wannan fom. Ya kake ganin za a
Ni shawarar da nake ƙoƙarin badawa, wato gaskiya ne shugaban kasa yana da ƙarfin da shine uban kowa, amma kuma wannan tafiyar ta jam'iyyar dan ta kai wani tsari na yanzu, ko kuma ta kai wani matakin da kawai shi kan shi ya ba da dama mutane su zaɓi abin da suka ga ya dacewa. Maganar maslaha tana da kyau, amma akwai lokacin da in aka ce aka yi maslaha, aka yi ma mutane wato nuna an isa, to kamar halin da muke ciki yanzu, kamar abin zai kawo matsala. Ni na daidai shi ban ji daɗi ba da yake shi Abdulaziz cewa an yi zoning system na cewa wannan yankin na central shi aka baiwa Arewa ta tsakiya.
arewa ta tsakiya.
Da ba a bar ma irin arewa ta tsakiya ba, irin su Abdulaziz ya kamata su shigo su yi siyasa, saboda 'yan siyasa ne kuma waɗanda suke da ƙarfi, kuma waɗanda suke da hikimomi da kuma abin ba mutane al'umma, kuma sun san cewa siyasa sai an tallafa sannan abin zai yi. So amma da yake an yi, kada kuma abin ya zo ya zama ya ƙara nauyi. An ce an yi zonal kuma kamar ba a yarda da zonal din ba kenan. To shine dan damuwa na da kamar ire-iren su. Amma kamar waɗanda inda aka yi zonal din nake magana, a nemi mutane waɗanda a bari cikin waɗanda aka yi zonal su hito, tunda duk yan APC ne, su hito su baza abin da nasu ga jama'a, wanda jama'a suke so su jefa mai ƙuri'a su zaɓe shi ne. Ina ganin shine kamar matakin da zai yi yawa ma tafiyan nan ruwa.
To akwai a raɗe-raɗin da ake ko kuma fargabar da ake cewa idan aka samu matsala a wannan babban taro kamar yadda ka faɗa, to zai iya shafan zaɓen 2023 ma na shugaban ƙasa. Akwai yiwuwar hakan?
Yana yiwuwa, saboda ai kanta ita jam'iyyar PDP da ta shekara 16 tana mulki, matsalolin ta samu lokacin da aka zo irin fidda ɗan takara na shugaban ƙasa, da irin tsaye da shugabannin jam'iyya, da irin kuma lokacin shi Jonathan ya samu nashi matsaloli na security da sauransu, sai suka kada PDP. To mu yanzu da muke mun zo mun samu ƙalubale mu kanmu, security din Allah ya sa babu shi, sannan kuma ga jam'iyyar ga rikici a cikinta, wasu da yawa suna ganin ba kyauta musu ba. So ina ganin in aka zo aka ce ba yi abin da ya dace ba, to komai na iya faruwa gaskiya.
Akwai wata sabuwar jam'iyya ta NNPP wacce na ga masana ko masu sharhi kan al'amura suna ganin cewa tana muku barazanar haɗe yayayen mata ita kanta jam'iyyar PDP da ita jam'iyyar APC din, watakila a dalilin wannan rigingimu na cikin gida ta samu nasarar kwashe kafafuwanku. Kai ya ka kalli wannan ita jam'iyya?
Wato ba za ka rena abu ba saboda matsalolin da ke ciki, amma gaskiya yi billahi, inda aka ce sabuwar jam'iyya ce, ga yadda muka san jam'iyya, in ka duba cikin 'yan takara waɗanda ko kuma 'yan siyasa waɗanda muka daɗe ana siyasa, ba ɗan siyasar da ya samu horin jinin da Janar Muhammadu Buhari ya samu a lokacin zaɓen shi. Amma lokacin da muka zo muna da sabuwar jam'iyya ta CPC, mun zo da ƙyar muka samu gwamna ɗaya, kuma duk ƙarfin da Buhari yake da shi ba magana kuɗi ba ce, ba magana kuɗi ba ce, Allah ya ba shi farin jini a wannan lokaci, ko inda duk yayi zaka ga an yi. Amma kaga da yake sabuwar jam'iyya ce, an samu tasgaro sosai, saboda ya kamata mu samu gwamnoni da amma da ƙyar muka samu gwamna wanda muka samu a nan Nasarawa. Su kuma da yake saboda mutanen mu har yanzu akwai rashin wayewa akan siyasa. Yanzu dalilin da su suka kawo wannan jam'iyyar, kila ganin an taba su ne ko an ba musu daidai ba da sauransu. Abinda duk muke magudu shine duk dai jam'iyya da za ta zo da cewa za ta zo taima mutane aiki, amma sai ka dubi su wane su kuma za su kawo ta, me dalilin kawo ta da sauransu. Ni wannan tunanin za su iya ma jam'iyyar APC illa ba shi dame ni ba. Ni babbar damuwa ta shine APC ta gyara kanta. Matsalolin da muke da su waɗanda duk mun san gaskiya, in ga gaskiya a kita saboda son rai, to a bar son rai da son zuciya, mu gyara jam'iyyar APC muna. Amma muddin ba a gyara ba aka yi yadda ake so, to kamar yadda Allah ya ce, duk wanda yadda yake so sai ga da bai so. To saboda haka shine wannan abin da nake cewa maganan wai tunanin APC ba za su samu matsala ba in ba a yi daidai ba, to wallahi komai na iya faruwa.
To na ga kamar kina so.
Eh, to ai tambayar da zan yi nake cewa kamar yanzu idan ka duba zaka ga babban taron bai fi kwana 3 ya rage ba. Shin kana ganin kamar nan da ƙasa da kwana 3 ko kafin kwana 3 za a iya samun ɗinkewar wannan barakar kafin ya kai ga cewa an gudanar da taron?
Eh, ai kafin kwana 3 gaskiya ina jin ana nan ana ta turka turka, a faɗi nan a tashi nan, a gada yadda aka yi, wanda aka yi wani wasu wurare da ake kotu ai ƙoƙarin a jaye wani wanda aka ganin gaskiya ne ba kyauta mishi ba, kuma yana da ƙarfi, an san cewa aka ƙyale shi za a samu matsala.
turka
Ana nan ana ta iyakai. An duba gaskiya yanzu ana nan an yi azama sosai, amma dai abin da ban tabbatar ba shine akwai abubuwa waɗanda ita siyasa ta gada, shine in an maka ba daidai ba, ba haƙuri kawai za a baka ba, In abu na gyaruwa, a diba yadda za a gyara, to sannan zuciyarka za ta sai ka daidai. Amma akwai lokacin da za a ce an maka ba daidai ba, ka ce ka yi haƙuri, ƙarshen ta ka zo ka cuta ma jam'iyyar. Shi nake son ba da shawara. Ina fatan wasu cikin waɗanda ke ƙoƙarin wannan sulhu za su ji wannan abin nan namu. In an yi ba daidai ba, abin da aka ganin ba daidai ba ne, akalla kila an ɓata maka so uku ko so ɗaya, wuri ɗaya aka ɗan gyara maka, ka ji sanyi da kai da jama'arka, to za su dan akwai wani al'amari gare mu a siyasa, wato muna da magoya baya. Magoya baya ɗin nan wani lokaci su ne wutar tafiyar siyasa. Idan kai ka zo ma ka yi haƙuri, magoya bayan ka da yawa in dai suka ga an cuta ma, kai ma ɗin kai karan kankan kai haƙuri kai kaɗai, to magoyan bayan ka yawanci ba za su yi haƙuri ba, za ka ga sun zo sun cuta ma jam'iyya. So ina kira da yake na ban so mu samu abun nan ba, na so a ce mun samu isasshen lokaci akan wannan maudu'in na da muke ciki in yi magana sosai. Ina kira ga jam'iyyar APC because ba abun da muke so illa APC Allah ya ba mu nasara ta ci gaba da mulki. Mai yiwuwa wasu alhairai da shi shugaban kasa shi da waɗanda ba su zo ba, a samu wanda zai gade shi ya ci gaba da su. To ina fatar mu cire son zuciya, mu cire son rai, mu cire wane ana wane ba no ba ne. In dai jam'iyyar APC kake, in za ka yi ma 'yan Najeriya aiki, kowa kake, ko da ba ka son mutum, in dai mai son al'umma ne kuma wanda zai gaskiya ne, to mu yi ƙoƙari mu sa irin waɗannan mutane, mu cire son zuciya domin APC ta zama lafiya. Amma a halin da muke ciki, in ba wannan muka cire ba, tsakani da Allah, to za a samu matsala. Mutane da yawa suna iya barin jam'iyya, dan jam'iyya ba addini ba ce balle a ce ka yarda in ka koma wata jam'iyya.
Haka ne. Lallai. To Dan Maliki, mun so da mu shiga jihar Kebbi ma sosai mu ga irin wato waina, dan tana cikin jihohin da hankali ya koma kansu. To amma lokacin ya mana halinsa. A nan dole za mu jalin zamun shirin, sai dai wani lokaci kuma idan Allah ya sake baka lokaci ka shigo, sai mu kalli waɗansu matsaloli, zai zama bayan taron wato jam'iyyar kenan, sai ka mana nasara Ko rashin nasara da aka samu.
Mu duba nasarar da aka samu ba.
Gaskiya.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu na yau, wato
Musa Abubakar Dan Malikin Kabin Argungu, wani sa da
Oho, to Abubakar Musa.
Alhaji Musa Abubakar.
Alhaji Musa Abubakar Dan Malikin Wato Kabin Argungu.
Kabi.
To sai an kara da wadda. To a madadin ita wannan hukuma ta wato ta gudanarwa ta Kaftan TV Hausa, muke cewa wato mu yi ni lafiya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DT.